Sallallahu ala nabiyil karim wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin yarda ta da amincewarsa ya kawo rayuwarmu yau 1 ga watan Ramadana shekara ta 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiyya. Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a inda za mu gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma insha Allah ta'ala kowace rana daga cikin ranakun wannan watan mai albarka insha Allah ta'ala. A kamar yadda sanarwa ta gabata, zan ci gaba da jagorancin tafsiri a nan, to amma duba da yanayi na aiki, ina zuwa wurin aiki ko da zan dawo sai wuraren ƙarfe 2 ko 2 da ma wani abu. So duba da haka ne yasa ni buƙaci ko ni roƙi babban malamin mu a Sheikh Malam Rufa'i, wanda in ba manta ba ya taɓa gabatar mana da nasiha a nan game da muhimmancin kwanakin 10 na watan Zulhijja. Kuma malam ya amshi wannan roƙon da na yi masa akan cewa zai zo ya irin aikin da ni zan yi. To malam ma zai yi fiye da yadda zan yi insha Allah ta'ala. Kuma ko ba komai dai ni a ɗan gida nake an sani, kuma muna gabatar da karatu na mata da sahe. To kaga sai mu fa'idanta da irin babban muhimmin abin da Allah maɗaukin sarki ya yi mu malam kyauta da shi. Ba zan faɗa muku wa an malam ba, amma in ya buɗe bakin shi fara karatu za mu san wane ne malam. Kuma alaramman da zai ci gaba da jawa malam karatu uzuri ya gitta bai zo ba, saboda haka a yau zan jawa malam karatu insha Allah ta'ala, da kuma duk ranakun da alaramman uzuri ya gitta bai samu shigowa ba. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Karmakallah, bismillah.
Idan muka azanin za su. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah, kamar yadda sanarwa ta gabata daga wurin babban malaminmu, Allah ya saka mushi da alkhairi, cewa yau 1 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina Na da shekaru 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan February, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, 2026. Bi'idnillahi subhanahu wa ta'ala, za mu fara gabatar da tafsirin littafin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda shine Alƙur'an, wanda aka saukar ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Ramadan, wanda insha Allahu ta'ala wannan tafsirin zai kasance bi tawfiqillahi subhanahu wa ta'ala tun daga wannan wunin na farko har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddarta muna kuma ya ba mu a cikin rayuwa domin bayanin abin da ke cikin littafin Allah Maɗaukakin Sarki. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka azurta mu da fassara daidai da kuma aiki da shi. Ya Allah, ka sa albarka a cikin rayuwarmu. Allah, ka azurta mu da albarkokin da ke cikin wannan watan na Ramadan. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin ‘yantattun bayinka daga wuta a kowane dare daga cikin darren wannan watan na Ramadan. Waɗanda suka shirya wannan tafsirin, Allah ka sanya shi a cikin mizanin ayyukansu a gobe kiyama. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka saddada harsunan dukkanin malumanmu da za su gabatar da tafsiri a cikin wannan watan. Allah ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. ‘Yan uwa musulmi, gabanin fara wannan tafsirin, ina mai jan hankalin kaina da dukkaninmu cewa mu ribantu da wannan watan na Ramadan. Babu ko shakka ganin watan Ramadan ba ƙaramar albarka ba ce ga rayuwar bawa. Ba kowa yake samun wannan albarka ba a cikin rayuwarsa. Idan har Allah Maɗaukakin Sarki ya azurce ka da ganin wannan watan, wannan wata alama ce da ke nuni akan cewa lalle har yanzu baka gushe ba a cikin son Ubangiji subhanahu wa ta'ala da har ya baka wannan damar. Sai dai me za ka yi ka nuna wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala? Wani aiki za ka aikata don darajarka ta ƙara ɗaukaka, ta ƙara haɓaka a cikin duniya da kuma gobe kiyama? Ramadan babu ko shakka watan alkhairi ne. Ramadan babu ko shakka watan rahama ne. Ya Allah, ka datar da mu da dukkanin alkhairan da ke cikinsa. Insha Allahu ta'ala, tafsirinmu na wannan shekarar, na wannan ranar, a cikin wannan watan mai daraja mai albarka, zai kasance ne a cikin wata sura mai girma, wata sura mai daraja, wata sura mai faɗin ma'ana, duk da ta kasance mai ƙananan ayoyi. Wata sura da idan da a ce za mu yi tadabburinta, mu fahimci abin da ke cikinta, to fa tabbas za mun ƙara godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, da mun ƙara sujuda ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya saukar da Alƙur'ani ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad, wanda ya sanya Alƙur'ani don ya kasance matsayin shiriya, rahama ga duk wanda ya bi shi a cikin rayuwa, wanda wannan surar ita ce Suratul Fatiha. Suratul Fatiha au Ummul Qur'an ta samu sunaye da dama daga wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bisa ga ambaton da Allah ya yi mata a wurare da dama a cikin Alƙur'ani. Bi idnillahi ta'ala, wannan surar ita ce wadda za mu yi tafsirinta a wannan shekarar, a wannan ranar ta farko ta wannan watan mai daraja mai albarka. Ya Allah, ka saddada harsunan mu bisa ga gaskiya da kuma faɗan alkhairi. Wanda insha Allahu ta'ala a yanzu malam zai karanta muna ayoyin wannan surar gabaki ɗayanta. Tafaddal ya Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Juzita khairan ya shekana. Wannan shine tilawa na waɗannan ayoyi da ke cikin wannan surar mai daraja mai albarka. Sai dai gabanin tarjamar wannan surar, tafsirinmu da za mu yi ba za mu taƙaitu ba akan wani littafi ɗaya daga cikin littafan tafsiri. Za mu dinga ɗebo zantutuka da bayanai na malaman sunna da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suke da alaƙa da duk ayar da muka zo kanta ko surar da muka zo kanta bi idnillahi ta'ala. Kasancewar Alƙur'ani, a ulumul Qur'ani akwai maratib na fassara littafin Ubangiji subhanahu wa ta'ala har guda huɗu. Ana tafsirul Qur'an bil Qur'an, a fassara Alƙur'ani da wata aya ta Alƙur'ani wadda ke kasancewa matsayin ƙarfafa ga wannan ayar, ko ƙara fidda ma'anarta, ko ƙara bayyana abin da ke cikinta. Sa'an nan mataki na biyu, ana fassara Alƙur'ani bi sunnati Rasulillah, da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, inda za a samu wata aya daga cikin Alƙur'ani babu ayar da za ta iya fassara ta ma'anarta ta fito haƙiƙani, dole sai an haɗa da sunnar Annabi Muhammad, saboda faɗin Allah a cikin Alƙur'ani: kitabun anzalnahu ilayka mubarak.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wani irin littafi ne da muka saukar da shi gare ka, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mubarakun, wanda yake da wata irin albarka, wanda yake da wata irin daraja. Duk wanda bi Alƙur'ani, tabbas wannan albarkar za ta shafe shi a cikin rayuwa ta nan duniya da kuma gobe kiyama. Duba da cewa shi Alƙur'ani albarka ce, sai Allah ya ce liyadabbaru ayatihi, domin su dinga tuntunin ayoyinsa, domin su fahimci abin da ke cikin ayoyinsa. Almuhim min tilawati kitabillahi subhanahu wa ta'ala laysa bi mujarrad tilawati alfazihi, walakin tadabbura ma'anihi. Abinda ake nufi game da karatun Alƙur'ani ba karanta lafuzzan ne kaɗai ba, a'a, a fahimci abin da Allah Maɗaukakin sarki yake isassuwa. Shi yasa Alƙur'ani ba zai amfane ka ba, ba zai jagorance ka ba wurin samun alkhairan da ake samu a cikin duniya da kuma gobe kiyama, sai fa idan ya zamto kana aiki da abin da ke cikinsa, sai fa idan ya zamto kana fahimtar abin da kake karantawa. Domin Allah ya ambata muna a cikin Alƙur'ani cewa shi Alƙur'anin nan da a ce akan dutse aka saukar da shi, lau anzalna.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan Alƙur'anin da mun saukar da shi akan dutse, wanda dutse ya kasance halitta ne daga cikin halittun Allah, la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah, da kaga wannan dutsen ya nirkirkire, ya darkake gabaki ɗaya don jin tsoron Allah, don sujuda ga ayoyin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wanda ga wannan tsarin haka ya zamto ga sammai, saboda ijlalan wa haibatan li kalamillahi subhanahu wa ta'ala. A lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddarta wani abu da zai faruwa da bayi a cikin doron duniya, ko Allah ya hukunta wani lamari da zai hukuntuwa a cikin doron duniya, sammai ga baki ɗayansu suna girgizawa, mala'iku ga baki ɗaya suna suma saboda kwarjini ga magana ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah yake ambatawa a cikin Alƙur'ani: hatta idza fuzza an qulubihim.
حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم؟ قالوا الحق وهو العلي الكبير.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har idan ya zamto an kawar da razani, firgici daga zukatan mala'ikun Allah, qalu madha qala rabbukum, za su ce wai me ubangijin ku ya faɗi? Qalu al, sai su ce ai Ubangiji ya faɗi gaskiya, daman Allah ya kasance al-aliyul kabir, mai girma ne sa'an nan maɗaukaki ne. Mu duba wannan, haka bayan Allah suke a duk lokacin da ya zamto an karanta musu ayoyin Allah, suna sujuda a kansu, suna mai da hankali, suna rusuna ga abin da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a cikin irin wannan halin. Saboda ƙur'ani babu ko shakka mu'ujizar mu'ujizozi ce ga baki ɗaya, albarka ce ga duk wanda ya sanya shi a gaban shi, kamar yadda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam cewa man ja'alahu amamahu, duk wanda ya sanya alqur'ani a gaba gare shi, qadahu ila aljanna, to zai jagorance shi zuwa gidan aljanna. Wa man ja'alahu khalfahu, duk wanda ya sanya alqur'ani a bayan shi, saqahu ila nari, to zai gargada shi zuwa ga wuta, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi ingantacce a cikin Sahihul Bukhari, yana cikin Silsila as-Sahiha, littafi na Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala. So babu ko shakka ana fassara alqur'ani da magana ta Annabi Muhammad. Mataki na uku daga cikin matakan tafsirin littafin Allah, ana fassara alqur'ani bi aqwalis sahaba wattabi'in, da zantutuka na sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, khairul qarni, haka ma da tabi'ai waɗanda ya zanto su ma ɗalibai ne ga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mataki na uku ana fassara, na huɗu, ana fassara alqur'ani bi kalamil arab, da zance na Larabawa, da maganar Larabawa, saboda alƙur'anin dama an saukar da shi ne da harshen Larabci. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi bilisanin arabiyyin mubin, da harshe wanda ya kasance balarabe, sa'an nan mai bayyana da duk abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so ya isar zuwa ga bayan shi. Don haka
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyya, lalle mu mun saukar da alƙur'ani yana matsayin balarabe bisa ga harshen Larabawa, bisa ga harshen Larabci, don ku samu tsoron Allah, don ku dawo zuwa ga tafarki na gaskiya. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan wannan tafarkin. Don haka malamai suka rubuta littattafai domin bayanin abun da ke cikin littafin Allah. Daga cikinsu akwai Aljami' li Ahkamil Qur'an, littafi na al-Imam al-Qurtubi. Sa'an nan akwai Tafsirul Qur'an al-Azim, littafi na al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullah. Sa'an nan akwai Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, littafi na al-Imam Shanqiti. Sa'an nan akwai Taysirul Karim Rahman fi Tafsir Kalamil Mannan, littafi na Abdurrahman Nasiruddin Sa'idi rahimahullahu ta'ala. Sa'an nan akwai Tafsirul Qur'an, Tafsiru Kitabillah, wanda ya kasance bil Qur'ani wal athari was sunnati wa bil uslubil hadith. Sa'annan akwai littafai da dama da malamai suka ware domin bayanin abin da ke cikin littafin Allah. Ganan za mu dinga zaƙulowa muna fassara abin da ke cikin Alƙur'ani don mu fahimci abin da ke cikin shi, sa'annan mu yi aiki da shi. Ya Allah, ka waffaka mu da alkhairi. Malam kamar yadda ya karanta zai sake karanto muna aya ba'da aya, muna tarjama sa, sa'annan mu dawo mu yi bayanin abin da ke ciki. Tafaddal ya Sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Malam ya buɗe da basmala, wanda yana neman tabarruki ne da sunan Allah Maɗaukakin sarki, cewa don fara karatun wannan littafin, don bayanin abin da ke cikin shi haƙiƙani ga baki ɗaya.
Sai ce alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah, ubangijin talikai, ubangijin baiwa, wanda ya kasance shayabu ne, mahaliccin sammai da ƙasai gabaki ɗaya.
الرحمن الرحيم.
Wanda waɗannan siffofi ne guda biyu daga cikin siffofin Allah, Ar-Rahmanur Rahim, Allah mai rahama sa'an nan mai gamammen jiƙai ga bayan shi fi duniya wal akhirah.
مالك يوم الدين.
Kuma Allah shine mamallakin ranar sakamako, ranar da ake saka ma bayi da dukkanin abin da suka aikata a cikin duniya.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Kai kaɗai muke bauta kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Duk wanda ya nemi taimako a wurin waninka, wannan ya halaka ya taɓe.
اهدنا الصراط المستقيم.
Ya Allah, ka shigar da mu tafarki na gaskiya, tafarki na Ahlus sunna wal jama'a, wanda babu shirme a cikin shi.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Tafarkin waɗannan da kai ni'ima a kansu, ba waɗanda ya kasance halakakku ba a cikin rayuwa.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Muna neman da Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu tafarkin gaskiya ne na waɗanda Allah ya yi ni'ima gare su, ba ɓatattu ba, sa'an nan ba waɗanda Allah ya yarbe daga ni'imarsa ba. Wannan su ne ayoyin da ke cikin wannan surar gabaki ɗayanta, Suratul Fatiha, wadda kamar yadda Qatada ibn Da'ama as-Sadusi rahimahullahu ta'ala yake ambatawa, kamar yadda al-Imam al-Anbari rahimahullahu ta'ala ya ambata wannan, haka ma Abu Hatim Razi shi ma ya ambata wannan, haka ma Al-Hafiz Ibn Kathir ya ambata wannan a cikin Tafsirul Qur'anul Azim a mujallan na farko, shafi na 28, game da cewa wannan ayar ta kasance, wato wannan surar ta kasance makkiya ce, tana daga cikin surorin da aka saukar a garin Makka gabanin Annabi Muhammad ya yi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina. An saukar da wannan surar da ayoyin da ke cikinta gabaki ɗaya bisa ga Annabi Muhammad a lokacin da yake a cikin garin Makka. Saboda wannan surar tana ƙunshe da lamura masu ɗimbin yawa a cikinta, kamar yadda insha Allahu ta'ala za mu ambaci wani abu daga cikin hadisan Annabi Muhammad da suke bayyana mana fada'il na wannan surar, darajojin da ke cikinta, albarkokin da ke cikinta, falalolin da ke cikin Suratul Fatiha, don mu fahimci cewa wannan surar ba sura bace da ya kamata duk musulmi ya yi wasa da abin da ke cikinta. Babu ko shakka sura ce mai ɗimbin albarka. Ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi a cikin Sahih, hadisi na 4474. Haka ma al-Hafiz Abu Abdullah a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini shi ma ya ambaci wannan. Haka ma al-Imam Tirmidhi ya ambaci irin wannan riwayar daga Ubay bin Ka'ab, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad. Hadisi ne aka samu daga Abu Sa'id al-Mu'alla, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara mashi yadda. Qala, ya ce, kuntu usalli fil masjidi, na kasance ina sallah a cikin masallaci. Fada'ani Rasulullahi, sai manzon Allah ya kiraye ni, falam ujibhu, sai ban karɓa kiran manzon Allah ba. Thumma ataituhu, sa'an nan na zo wurin Annabi Muhammad. Faƙultu, sai na ce, ya Rasulallahi, ya manzon Allah, inni kuntu usalli, ni na kasance a ɗazu ina sallah a lokacin da ka kiraye ni, sai na ga cewa bai dace in kace sallah ta ba in karɓa kiranka. Faqal, sai Annabi Muhammad ya ce ma Abu Sa'id al-Mu'alla, alam yaqulillah, shin hala Allah bai ce ba a cikin Alqur'ani, istajibu lillahi walir rasuli idza da'a?
استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah, suka yi imani da Ubangiji subhanahu wa ta'ala da dukkanin rukunan imani, istajibu lillahi, ku karɓa kiran Allah da na manzon Allah. Istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Idan har Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam suka kiraye ku zuwa ga wani lamari daga cikin lamurra na addini ko rayuwa, to ku karɓa musu. Idza da'akum lima yuhyikum, idan sun kiraye ku zuwa ga abin da zai ba ku rayuwa mai daɗi, rayuwa mai aminci fi duniya wal akhirah. Wanda rayuwa mai daɗi ana samun ta ne idan an bi Allah, sa'annan an bi manzon Allah. Duk wanda ya raba hanya da Allah da manzon Allah, wannan ba zai samu kwanciyar hankali ba a cikin rayuwa. Wa man yushaqiqir rasul.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa duk wanda ya raba hanya da Allah, wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya raba hanya da manzon Allah, duk wanda ya bi ta hanya wadda ba ta Annabi Muhammad ba, min ba'di ma tabayyana lahul huda, kuma bayan shari'a ta bayyana a gare shi, domin babu shari'a kamar Alqur'ani, kamar sunnar Annabi Muhammad. Man tamassaka bihima naja fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya riko da Alqur'ani, babu ko shakka zai tsira a nan duniya da kuma gobe kiyama. Kamar yadda idan ka yi riko da abin da ke cikin sunnonin Annabi Muhammad ingantattu, babu ko shakka za ka samu tsira a nan duniya da kuma gobe kiyama. Kamar yadda salafu na salih suke ambatawa, Qawwamus Sunna yana ambatawa a cikin Alhujja fi Bayan al-Mahajja a mujallar na farko, zantuka na malaman sunna cewa man tamassaka bis sunna naja, duk wanda ya riko da sunnar Annabi Muhammad, to wannan ya tsira a cikin rayuwa. So idan ka raba hanya da manzon Allah bayan shari'a ta bayyana gare ka, sa'an nan ka bi wata hanya wadda ba ta muminai ba, to Allah zai baka da duk abin da ka riƙa a cikin rayuwa. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Zamu bashi da duk abin da ya jibinta. Idan son zuciya ne ka riƙe ma, Allah zai baka da shi. Idan bai marayuwa ne ka bi, Allah zai baka da ita. Idan kasuwanci ne ka bi tafarkin Allah, Allah zai baka da shi. Idan iyali ne, Allah zai baka da su. Wannan yake ƙara tabbatar da faɗin Allah a cikin Alƙur'ani, wa man ya'ashu an dhikrir Rahman.
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Allah ya ce duk wanda ya bar tafarki na Allah mai rahama mai jin ƙai, ya ƙyale tafarkin da Allah ya tsara mishi don samun rayuwa ta jin daɗi a nan duniya da kuma samun aminci a gobe kiyama, su babu ko shakka za mu jibinta mushi wani shaiɗani a cikin rayuwa. Zai kasance abokin shi, zai kasance abin hulɗa ce, zai kasance abin ɗebe kewa ce, saboda ya raba hanya da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kuma irin wannan ba zai taɓa samun nasara ba a cikin rayuwa ce. Ana samun nasara ne idan an bi tafarkin Allah, saboda Allah ba zai baka kunci ba a cikin duniya matsawar ka bi tafarkin da ya tsara ma, kamar yadda yake cewa man amila salihan min dhakarin aw
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa duk wanda ya yi aiki na ƙwarai daga cikin maza ko mata, alhali yana mai imani, alhali ya ba da gaskiya ga Allah, alhali ya ba da gaskiya da manzon Allah, babu ko shakka wannan za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi, za mu ba shi jin daɗi a cikin duniya, zai yi rayuwa ta aminci, zai samu tsaron Allah, zai samu kwanciyar hankali a cikin addini, zai samu kwanciyar hankali a cikin zuciya. Saboda duk lokacin da mutum ya raba rayuwa ta da tsarin da Allah ya halicce shi a kanta, to babu ko shakka ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba a cikin rayuwa. Kuma Allah zai saka mai da mafi alkhairin abin da ya kasance yana aikatawa a nan gidan duniya. Me Allah zai saka mai da shi? Shine gidan aljanna. Ya Allah, ka sanya mu a cikin aljanna. So bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya ma Abu Sa'id al-Mu'alla wannan ayar, thumma qal, sa'an nan ya ce, bayan Allah ya ce wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi, kuma ku san da cewa lallai Allah yana sanya shamaki a tsakanin mutum da zuciya ta. Allah Maɗaukakin sarki yana sanya shamaki a tsakanin mutum da rayuwa ta a nan cikin duniya. Kana son aikin alkhairi amma ba za ka iya yi ba, saboda ka rabu da hanyar da Allah ya ɗora ka a kanta, saboda ka rabu da hanyar da manzon Allah ya shata maka don samun gidan tsira a cikin rayuwarka. Kuma ku san da cewa lalle Allah Maɗaukakin sarki zai tara ku a gobe kiyama domin ya muku hisabi. Annabi Muhammad ya karanta ma Abu Sa'id al-Mu'alla wannan ayar, fa akhadha bi yadihi thumma qala, sa'an nan manzon Allah ya ce mishi, ala uallimuka a'zamu suratin fil Qur'an? E, baka so in sanar da kai, in koya ma, in gaya maka mafi girman sura a cikin Alqur'ani, wadda ita ce mafi girma, ita ce Ummul kitab, ita ce uwa Alqur'ani gabaki ɗaya? Kana so in gaya maka? Qabla an takhruja min almasjid, gabanin ka fita daga cikin wannan masallacin. Fa akhadha bi yadi, sai ya riƙe hannuna. Falamma aradna an nakhruja, yayin da muka nufi fita daga masallaci, qultu, sai na ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, innaka qulta, kai fa kace, law allimannaka a'zama suratin min alquran, zan fa sanar sheka sura mafi girma daga cikin surorin Alqur'ani. Qala, sai ya ce, na'am, haka ne fa, alhamdulillahi rabbil alamin. Suratul Fatiha ita ce mafi girman sura a cikin Alƙur'ani, in ji manzon Allah. Hiya sab'ul mathani wal qur'anul azim alladhi utituhu, in ji Annabi Muhammad, wanda aka ba manzon Allah kyautar wannan surar, in ji shi a cikin wannan hadisin ingantacce. Wannan babu ko shakka ya bayyana mana cewa wannan surar tana da ɗimbin daraja a sunnar Manzon Allah, kasancewar ta samu kambin cewa ita ce a'azamu sura fil Qur'an bi qaulin nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sa'annan ya inganta hadisin Annabi Muhammad daga cikin darajojin wannan surar cewa suratun lam yunzal mithluha fit tawrati wala fil injili wala fil zaburi wala fil furqan. Sura ce da ba a taɓa saukar da irin ta ba a cikin Attaura ko Injila ko Zabura ko Alƙur'ani, in ji Annabi Muhammad, ta hadisin Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara mushi yadda, wanda ya inganta daga Annabi Muhammad a cikin Sahih Muslim, hadisi na 806, inda ya kasance Abdullahi ɗan Abbas yake cewa bainama Jibril qa'idun inda Nabi, wata rana mala'ika Jibril yana zaune a wurin Annabi Muhammad, sami'a naqidan min fawqihi, kawai sai ya ji wani sauti daga sama. Farafa'a ra'sahu, sai ya daga kanshi zuwa sama. Faqala, sai ce, hadha babun minas sama'i futiha al-yawm, wannan wata ƙofa ce daga cikin ƙofofin sama wadda aka buɗe ta a yau ɗin nan. Lam yuftah qattu illa al-yawm, ba a taɓa buɗe wannan ƙofar ba da ɗai in bancin yau, in ji mala'ika Jibril. Fanazala minhu malak, sai wani mala'iki ya sauko daga wannan ƙofar. Faqal, sai ya ce, hadha malakun nazala ila al-ard, wannan wani mala'iki ne Ya sauko zuwa ga doron ƙasa, lam yanzil qattu illa al-yawm, bai taɓa saukowa ba da ɗai a doron ƙasa sai yau. Fa sallama, sai yayi sallama. Wa qal, sai ya ce: abshir binuraini utitahuma, ina mai maka albishir da wasu haskake guda biyu da aka baka su, wanda Allah ne ya ma kyautar su. Lam yu'tahuma nabiyyun qablak, ba a taɓa ba wani annabi ba gabaninka ya kai Annabi Muhammad. Waɗannan haskaken guda biyu, Fatihatul Kitab wa khawatim suratul Baqara, shine Fatihatul Kitab da kuma ayoyi biyu na cikamakin suratul Baqara, wanda Fatiha mun santa, khawatim suratul Baqara kuma sune mai
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Nan ma ya isa. Babu ko shakka waɗannan su ne khawatim suratul Baqara, kamar yadda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya fidda shi, Muhammad Nasiruddin Albani ya ƙara inganta shi a cikin Sahihul Jami' as-Saghir da kuma Sahihul Targhib wa Tarhib, haka ma da al-Imam Ahmad bin Hanbali a cikin Al-Musnad. Annabi Muhammad yake cewa: man qara'a ayatayn fi akhir suratul Baqara fi lailatin kafatahu. Duk wanda ya karanta ayoyi biyu na ƙarshen suratul Baqara, amanar rasul, a cikin kowane irin dare, babu ko shakka sun isa mushi, in ji Annabi Muhammad. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin Al-Minhaj fi sharhi sahihi Muslim al-Hajjaj yake cewa: ma'anahu kafatahu min al-afati wa kafatahu min qiyamil layli wa kafatahu min ash-shayatin. Duk wanda ya karanta waɗannan ayoyin a cikin dare, babu ko shakka sun isan mai daga tsayuwa a cikin dare, sun isan mai daga samun cuta a cikin wannan daren, sun isan mai da a samuwar takadari ko shaidanin aljani ya iya kusanto shi a lokacin da yake kwanciya, a lokacin da yake tafiya, a lokacin da yake aiki, a cikin wannan daren da ya karanta su, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan in ji Annabi Muhammad. Babu ko shakka hadisi ne ingantacce. Sa'an nan daga cikin daraja da falalar wannan surar, ya inganta hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam cewa wannan surar tana daga cikin surorin da ake kiranta da arruqya, surar da ake amfani da ita don yin ruqiyya, don yin tofi, don kamun kai, don yin addu'a ga wanda Allah ya jarabce shi da wata rashin lafiya da take da alaƙa da iska, da take da alaƙa da sihiri, da take da alaƙa da cizon kunama, da harbin kunama, da saran maciji da sauransu. Babu ko shakka wannan surar ta samu wannan darajar, kamar yadda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad wanda ke cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 2276, yana cikin Muslim hadisi na 2201, ya inganta daga Annabi Muhammad. A ƙissar da ta faru ga Abu Sa'id Al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa anna nafaran min ashabin nabi, haƙiƙa wasu jama'a daga cikin sahabban Annabi Muhammad, marru bi hayyin min ahya'il arab, sun wuce wata rana, sun gitta daga wani yanki daga cikin yankunan Larabawa, wani ƙauye daga cikin ƙauyukan Larabawa. Falam yuqiruhum, mutanen wannan ƙauyen ba su ba su liyafa ba, ba su ba su masauki ba, suka ƙyale su haka nan bayan sun nema. Fa bainama hum kadhalik, suna cikin wannan halin, ludiga sayyidu ulaika alhayy, kawai sai aka samu kunama ta harbi shugaban wannan garin. Faja'u, sai suka zo wurin sahabban Annabi Muhammad. Faqalu, suka ce: hal fikum min raqin, shin cikin ku akwai wani wanda ya kasance mai ruqiyya ne? Akwai cikin ku wanda iya tofi? Akwai cikin ku wanda iya kamun kai? Ga abun da ya faru da shugaban wannan garin namu. Faqala rajulun, sai wani mutum ya ce daga cikin sahabban Annabi Muhammad: na'am wallahi inni laraqin, eh tabbas na rantse da Allah ni na iya ruqa, ni na iya ruqiyya, walakin ista'jartumuna wa lam tuqirruna, sai dai mu mun nemi da ku ba mu mafaka, ku karɓe mu a cikin wannan garin, amma kun kasa. Don haka lalle a tsaya a yi jinga, Za mu yi muku addu'a Allah ya warkar da shugabanku, amma lallai tabbas za ku ba mu jinga idan Allah ya warkar da shi. Fa ajma'u qati'an min al-ghanam, sai suka tara musu garge ɗaya na awakai. Faja'ala yaqra'u bi ummil qur'an, sai wannan sahabin ya dinga karanta Fatiha, uwa alqur'ani, wa yajma'u buzaqahu wa yatful, yana tara miyan bakin shi sai ya tofa ma wannan sarkin nasu. Fa ba da ar-rajul, sai wannan mutumin ya warke bi idnillahi ta'ala. An karanta mai suratul Fatiha bayan kunama ta harbe shi, kuma Allah ya bashi lafiya. Babu ko shakka wannan ya inganta a sunnar Annabi Muhammad. Fa atau bil ghanam, sai suka zo da waɗannan dabbobin, garge ɗaya na awakai da suka musu alƙawarin za su ba su idan Allah ya bashi lafiya. Fa abau an ya akhudhuhu, sai sahabban Annabi Muhammad wasu daga cikinsu suka ƙi karɓar waɗannan dabbobin da aka ba su, suka ce sai mun je mun tambayi Annabi Muhammad, saboda mun aikata aikin da ba ma da sani akan cewa ya inganta ko bai inganta ba. Fa atawun nabiyya, sai suka zo wurin Annabi Muhammad, fa dhakaru lahu, sai suka ambata mishi ga abin da ya faru. Fa qal, sai manzon Allah ya ce, wa ma yudrika annaha ruqya, me abin da ya sanar da kai cewa ita ruqya ce? Ma'ana idan an karanta ta ga maras lafiya wanda ke da matsalar iska, wanda kunama ta harba, wanda maciji ya sara, wanda kan shi ke mishi ciwo ko wata rashin lafiya, tana warkar da shi bi idnillahi ta'ala. Me ya sanar da kai kan wannan? Sai Annabi Muhammad ya ce, kulu, ku je ku ci abin da suka baku na jinga, wadribu li ma'ahum bisaham, ni ma ku dan bani wani kaso a cikin wannan rabon da aka baku. Wannan in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ya tabbatar muna alkhairin da ke cikin suratul Fatiha, Ummul Qur'an, wanda ya inganta hadisin Annabi Muhammad, wata falala da daraja da ke cikin wannan surar kuma, a inda hadisi ya inganta daga manzon Allah a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 756, a cikin Muslim hadisi na 394, ya inganta daga manzon Allah, wanda Fatiha ta kasance sura ce da idan mutum ya yi sallah bai karanta ta ba a cikin sallah, babu ko shakka bai da sallah, in ji Annabi Muhammad. A hadithin Ubada ibn Samit, ɗaya daga cikin sabon manzon Allah, Allah ya ƙara mashi yadda, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qal, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga duk wanda bai karanta mabudin littafi ba, ga duk wanda bai karanta Ummul Qur'an ba. Wanda a wata riwaya kamar yadda ta inganta daga Annabi Muhammad a wurin al-Imam Abu Dawud a cikin Sunan, haka ma Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya inganta ta a cikin Sahihul Jami' As-Saghir da Silsila As-Sahiha da Irwa'ul Ghalil fi Takhrij Hadith Manar Sabil, Allah madaukakin sarki ya ji kanshe mashi rahama, cewa ta zo da riwaya ta Ummul Qur'an, babu sallah ga duk wanda bai karanta uwar Alqur'ani ba, ita ce Fatiha. Wanda a nan babu ko shakka game da karatun suratul Fatiha a cikin sallah akwai ɗan saɓani da aka yi a wurin malaman sunna game da cewa shin ko tabbas dole ne karatun Fatiha a cikin sallar da limami ke bayyanawa da wadda yake asirtawa, kamar yadda ya inganta a hadisan Annabi Muhammad. Annabi Muhammad ya hana sahabban shi karatu a baya ne a cikin sallah a lokacin da yake jagorancin su ga sallah wadda ake bayyanawa. Hadisin ya inganta a cikin Sahihul Bukhari, kamar yadda Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi a cikin Sifatu Salatin Nabiyyi Muhammad min at-takbir ila taslimi ka annaka taraha, da kuma aslu nashi, babu ko shakka ya inganta. Annabi Muhammad ya ba da sallah ga sabban shi wata rana, bayan ya sallame, falamma saraf, falamman saraf, yayin da ya juyo sai yake cewa la'allakum taqra'una khalfa imamikum, kila fa kuna karatu a bayan limamin ku ko? Sai suka ce na'am ya Rasulullah, eh ya manzon Allah. Sai ce fala taf'alu, kada ku yadda ku sake aikatawa illa fatihatul kitab, in bancin Fatiha. Wanda a nan malamai ke cewa idan ya zamto a nan Annabi Muhammad ya kore halascin yin karatu a bayan shi a lokacin da yake ba da sallah, kana bin limami sallar maghriba Ko sallar isha'i yana karatu a wannan halin, hatta da du'a istiftah sala an ɗauke ma a wannan halin, matsawar limami ya fara karatu, kamar yadda ya inganta a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da bayanin malaman sunna, wanda as-Sayyid al-Kamil as-Salim rahimahullahu ta'ala ya ambaci wannan a cikin Sahihu Fiqh Sunna a mujallan na farko, shafi na 58, a inda yake bayani game da saɓanin malamai da aka samu kan wannan matsalar. Haka ma Ibn Rushd al-Maliki a cikin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid shi ma ya ambaci wannan a mujallan na farko. Haka ma Al-Sheikh Al-Albani ya ambaci wannan a cikin Athamar Al-Mustatab da sauran littafan malaman fiqhu da suke bayanin fiqhu bisa ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To sai malamai suke cewa, kamar yadda aka samu sabanin a tsakanin mazahibul arba'a, mazhabul Shafi'iyya da Malikiyya da Hanafiyya da Hanbaliyya, ya za a yi da ayar da ke a cikin Alqur'ani da Allah yake cewa wa idza quri'a alquran fastami'u lahu?
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Idan za a karanta Alƙur'ani, idan ya zamto ana karatun Alƙur'ani, fastami'u lahu, ku kashe kunne, ku ba da auren basira da zuciya, wa ansitu lahu, sa'annan ku sa sauraro na haƙiƙani, na samun lada, na fahimta, la'allakum turhamun, dan Allah ya muku rahama a cikin rayuwarku. Sai malaman tafsiri ke cewa, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala da Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala da Muhammad Al-Amin Shinqiti rahimahullahu ta'ala da kuma Al-Sheikh Ahmad ibn Abdurrahman Al-Qasim yake ambatawa a cikin Tafsirul Qur'an bil Qur'an was Sunnati wal Athar wa bil Uslub al Hadith, cewa wannan ayar laqad ajma'a ammatu ulama'i tafsir ala annaha nazalat fi salati, cewa wannan ayar duka malaman tafsiri sun yi ijma'i, sun haɗu kan cewa ta sauka ne game da karatun da ake a cikin sallah, gabanin a zo kan sauran karatu da ke da alaƙa da waje da ake gabaki ɗaya. Ashe lokacin da ka ji an fara karatu a cikin sallah, kana bin sallah, limami na a gabanka, abin da ya zamto wajibi a kanka shine ka kashe kunne ka saurari karatu. Hatta da Fatiha a wannan halin an ɗauke maka wannan, bisa ga bayanin malaman sunna. To ya za a yi da hadisin Annabi Muhammad wannan da ya inganta a cikin littafan malaman sunna cewa la salata liman lam yaqra bi ummil Qur'an? Suka ce wannan yana zama ne khasun fi salatil sirriya, ya keɓantu ne kaɗai da sallar da ake asirtawa. Amma salatul jahariya fa alaikum sukuta fiha, sallar da ake bayyanawa shiru za a yi a saurari limami, amma wadda ake asirtawa fa za ka karanta Fatiha ka ƙara da sura. Wannan shine bayanin malaman sunna a kamar da ya inganta a hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Falala ta ƙarshe da za mu ambata a taƙaice daga cikin falala da darajar wannan surar shine hadisin da ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda yake cikin Sahihu Muslim, hadis na 395, wanda hadithul qudusi ne. Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, sahabin manzon Allah, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce, qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, qassamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, ni na raba Fatiha a tsakanina da bawana nisfaini, kashi biyu. Wanda as-salatu a nan ya kasance malaman sunna suka ce ana nufin wato Fatiha. Na raba Fatiha kashi biyu tsakanina da bawana, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wanda mun samu min asma'i hadhihi sura as-sala, daga cikin sunayen wannan surar ana kiranta as-salatu, kamar yadda Abubakar Aljazairi rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin tafsir nashi. Haka ma Al-Hafiz Ibn Kathir ya ambata a cikin tafsir nashi. Haka ma Al-Imam An-Nawawi da su Al-Imam Suyuti sun ambata a cikin Fi Ulumil Qur'an da sauran littafan malaman sunna da malaman tafsiri, cewa na raba Fatiha a tsakanina da bawa na kashi biyu a cikin sallah. Wala abdi ma sa'ala, kuma duk abin da bawa na ya roƙa min du'a'i mas'alatin wa du'a'i ibada, to babu ko shakka zan bashi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Daman duk abin da muke roƙon Allah, Allah ya riga da ya karɓa muna gabaki ɗaya, sai dai muna jiran ijaba ne, imma ajila wa imma ajila, ko dai ya zanto a gaggauta ta a nan duniya, ko kuma a jinkirta muna zuwa gobe kiyama, ko kuma a tunkuɗe muna wani sharri, wani cuta da yake tunkaro mu a cikin rayuwa. Shi yasa addu'a alkhairi ce. Allah ya kiraye mu a cikin Alƙur'ani wurare da yawa da mu roƙe shi, mu kiraye shi, mu kai buƙatocin mu zuwa gare shi, mu yanke alaƙa da kowa cikin halittun Allah, mu batta kaɗai tsakaninmu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Ubangijinku ya ce, ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni, ku kiraye ni, zan karɓa muku, in ji Allah. Wannan garanti ne Allah ya ba duk wanda ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, babu ko shakka Allah zai karɓa mushi, in ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan ya inganta kuma a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ke cikin Musnadul Imam Ahmad bin Hanbali da Sunan Ibn Majah, kamar yadda Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Sunan Ibn Majah, cewa Allah Maɗaukakin sarki, inna Allah yastahi, Allah yana jin kunya, an yarfa'a abdahu yadaihi, da bawan shi ya ɗaga hannuwa ne zuwa gare shi yana roƙon shi wani alkhairi na duniya ko na lahira, thumma yarudduhu ma sifira, sa'an nan ya maida su matsayin empty, Allah bai karɓa ba. Wannan ba zai yi ba a cikin haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. Da mu ka ɗaga hannuwa ka roƙi Allah duk wata buƙata daga cikin buƙatocin duniya ko na lahira, babu ko shakka Allah ya karɓa maka. Haka Allah ya ambata, ku roƙe ni zan karɓa muku. Kuma sai Allah ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, ay an mas'alati, sayadkhuluna jahannama dakhirina. Waɗannan da ke girman kai game da roƙona, ba sa roƙon Allah gabaki ɗaya, za su shiga wutar jahannama suna ƙasƙantattu, in ji Allah. Ya Allah ka kare mu. Wanda ya inganta hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingantacce, kamar yadda yake a cikin Sunan Tirmidhi da kuma As-Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala, Annabi Muhammad yake cewa inna Allah ta'ala yaghdab, Allah Maɗaukakin sarki yana fushi ga bawan shi idan bawa baya roƙon shi. Shi Allah so yake a roƙon shi saboda shi ne sarkin baiwa wanda ake tumkara da buƙata kuma ya biya ta gabaki ɗaya. Qul huwallahu ahad.
قل هو الله أحد الله الصمد.
Allah Maɗaukakin sarki ka ce shi kaɗai ne ɗaya, wahdahu la sharika lahu fi dhatihi wa fi asma'ihi wa fi sifatihi wa fi khalqihi wa fi amrihi. Allah shi kaɗai ne gabaki ɗaya. Sa'annan ya ce as-samadu, wanda ake nufi da buƙata, duk wanda kunci ya mushewa a cikin duniya, ya sahibal hammi innal hamma munfarijun la taiza anna fa innal kashifal balwa huwa Allah, idza bulita fathiq billahi warda bihi innal ladhi yakshiful balwa huwa Allah. Ya kai ma'abuci damuwa, ya kai ma'abuci kunci, ya kai ma'abuci razana a cikin zuciyarka kan wani lamari na rayuwar duniya, kada ka samu raki. Idan Allah ya jarabce ka da wata cuta, da wata rashin lafiya, da wani kunci, kada ka samu damuwa, kada ka ɗebe tammani, saboda Allah shine wanda ke yaye damuwa, in ji wannan mawaƙi. Kuma wannan babu ko shakka ya inganta a cikin Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad cewa amman yujibul mutarra.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Amman yujibul mudarra idza da'ahu, shin waye yake karɓa ma wanda ke cikin tsananin damuwa, tsananin kunci, rashin lafiya idan ya kiraye shi, idan ya roƙe shi? Almuhim, shin ka roƙi Allah? Kamar yadda ya ce, ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni, ni kaɗai zan karɓa muku, in ji Allah. Wa yakashifu su'a, sa'an nan ya yaye damuwa, ya yaye kunci, ya yaye rashin lafiya, ya yaye takaici na duniya da kuma gobe kiyama. Wa yaj'alukum khulafa al-ard, kuma ya sanya ku masu mayewa a cikin doron ƙasa, ku samu arziki, ku samu albarka, ku samu ni'ima, ku samu kwanciyar hankali, amma idan an bauta ma Allah shi kaɗai. A ilahun ma Allah, shin yanzu idan kun auna wannan da hankalinku da abin da ke cikin Alƙur'ani, Allah cewa shine wanda yake biyan buƙata ya yayi damuwa, anya ko akwai wani abin bauta tare da Allah? Anya akwai ko wanda ya cancanta a roƙe shi a bar Allah? Anya ko akwai wanda ya cancanta a kai damuwa gare shi a manta da Allah? Qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne kaɗai suke tuntuni. Allah ka sanya mu daga cikin su. Su babu ko shakka wannan kenan. A duk lokacin da ka roƙi Allah, Allah Maɗaukakin sarki na karɓa maka. Kuma duk lokacin da kake neman Allah, kada ka yi tsammanin Allah na nesa.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, idan har bayina suka tambaye ka game da ni ina Allah yake, babu ko shakka duk musulmi mai imani ya san da cewa Allah yana sama bi zatihi, walakinahu fi kulli makanin bi ilmihi, amma Allah a ko ina ilimin shi na wannan wurin. Kamar yadda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam cewa Allah Maɗaukakin sarki yana kusa ga bayin shi, yana kusa ga bayin shi fiye da yadda mutum yake da kusa da jijiyar makwallahiyar shi. Allah Maɗaukakin sarki yana tare da kai a kodayaushe da ilimin shi. Shi yasa idan har ka tambaye ina Allah yake, faqul inni qarib, ka ce Allah yana kusa, ni ina kusa. Ujibu da'awata da'i idza da'an, ina karɓa kiran mai kira a duk lokacin da ya kiraye ni, ina share hawayen mai hawaye a duk lokacin da ya nemi in share mishi, ina biyan buƙatar mai buƙata a duk lokacin da ya nemi in biya mishi buƙatar shi. Falyastajibu li, dan haka su nemi da in karɓa musu buƙatocin nasu, su samu yaƙini a cikin zukatansu cewa ni Ubangiji subhanahu wata'ala ina da ikon biyan duk wata buƙata a cikin duniya. Duk abin da ya tsananta a cikin rayuwa, kai shi zuwa ga Allah, ba za ka yi daka sani ba a cikin rayuwarka. Domin wannan ƙa'ida ce, kamar yadda Allah yake ambatawa a cikin suratu Yusuf bisa ga harshe na Annabi Yaqub, duk wanda ya kasance yayi imani da Allah, innahu man yattaqi wa yasbir.
إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Lallai duk wanda ya kiyaye dokokin Allah fi sirri wal alan, a ɓoye da bayyane, kana ƙoƙarin kwatanta jin tsoron Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sa'an nan kai haƙuri da dukkanin ƙuncin da ke damunka a cikin rayuwa. Lalle Allah bai tozarta lada ta masu kyautatawa, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Don haka babu ko shakka, ‘yan uwa musulmi, Allah na da ƙarfin ikon biyan dukkanin wata buƙata a cikin rayuwa, yayi duk wata damuwa a cikin rayuwa. So shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce duk abin da bawa na roƙa to na bashi. Wanda ma Allah ya ambaci wannan a cikin Alƙur'ani, wa atakum.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Allah Maɗaukakin sarki ce kuma Allah ya baku duk abin da kuka roƙe shi. Duk abin da ka roƙi Allah, babu ko shakka Allah ya baka. Sai ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, idan ko da a ce za ku ƙididdige ni'imomin Allah da yayi a gare ku, to wallahi ba za ku iya lissafe su ba, in ji Allah. Ya Allah, muna ƙara gode maka. So sai Allah yake cewa Fa idza qala al-abdu, idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin a cikin sallah, qala Allah, sai Allah ya ce hamidani abdi, bawa na ya gode mini. Fa idza qala, idan ya ce ar-rahmanur rahim, Allah mai rahama sa'annan mai gamammen jin kai da keɓantacce a gobe kiyama, qala Allah, sai Allah ya ce athna alayya abdi, bawa na yayi yabo a gare ni. Fa idza qala, idan bawa ya ce maliki yawmiddin, Allah shine mamallakin ranar sakamako, ranar biyan bashin da wanda ya kasa biya ne a cikin duniya yayi tamanin cewa ya ci banza a cikin rayuwa, ranar da ake hisabi akan bayi gabaki ɗayansu, an kulli saghiratin wa kabiratin janaha al-abd fi dunya, walakinahu nasa bi annahu sawfa yalqa ma'a Allah subhanahu wa ta'ala fayuhasibu an kulli ma fa'ala fi dunya. Qala, sai Allah ya ce majjadani abdi, bawana ya kambama ni, bawana ya girmama ni. Fa idza qala, idan bawana ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta ma kuma kai kaɗai muke neman taimako. Qala, sai Allah ya ce hadha baini wa baina abdi, to wannan tsakanina da bawana ne, wala abdi ma sa'ala, kuma duk abin da bawana ya roƙe ni babu ko shakka zan bashi, inji Allah. Fa idza qala, idan bawana ya ce ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shigar da mu tafarki madaidaici, wala abdi ma sa'ala, to fa tabbas na ba bawa na wannan, ma'ana na shiga da shi tafarki madaidaici. Wanda ina tafarki yake? Yana a cikin Alqur'ani, yana a cikin hadisan Annabi Muhammad, wanda manzon Allah yake cewa a cikin hadisi ingantacce: taraktu fikum shay'aini ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada. Na bar muku wasu ababe guda biyu, matsawar za ku yi riko da su ba za ku ɓace ba har abada, in ji Annabi Muhammad. Kitaballahi wa sunnati, littafin Allah da sunnata. Allah ka tabbatar da mu akan su. Siratal ladhina an'amta alaihim, tafarkin waɗannan da kai ni'ima a gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda aka yi fushi a kansu ba, wala dallin, sa'annan ba batattu ba. Qala, sai Allah ya ce hadha li abdi wala abdi ma sa'ala, wannan roƙon bawana ne kuma bawana ya samu duk abin da ya roƙa. Wannan ya inganta a cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda Muslimin, hadisi na 395. Waɗannan su ne falaloli da darajojin da ke cikin wannan sura ta Fatiha, Fatihatul Kitab, wadda insha Allahu ta'ala ita ce wadda za mu fassara, za mu yi bayanin abin da ke cikinta, za mu yi fashin baki da ayoyin da ke cikinta ɗaya bayan ɗaya ga baki ɗaya, har mu fahimci kima da darajar da ke cikin wannan surar, babu ku shakka. ‘Yan uwa musulmi, idan muka lura da waɗannan hadisan na Annabi Muhammad da waɗannan ayoyin na Alƙur'ani, wannan yana ƙara bayyana muna ni'imar Ubangiji subhanahu wa ta'ala a kanmu, na cewa mu bayin shi ne kuma Allah maɗaukakin sarki yana son mu. Ni'ima mafi girma da Allah zai ma a cikin rayuwa shine ka samu kanka matsayin musulmi, sa'an nan ka tarar da kanka a ƙarƙashin al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, al'umma marhuma, in ji manzon Allah, waɗanda in dai tabbas ka tsaya kan ƙarƙashin tuta ta manzon Allah, ka tsaya ƙarƙashin inuwa ta Alƙur'ani da sunnar manzon Allah, ka yi aikin alkhairi, to dama Allah ya ma alƙawari cewa falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tabbas za mu rayar da mutum rayuwa mai daɗi, rayuwa mai cike da aminci, rayuwa ta samun kwanciyar hankali a nan duniya da kuma gobe kiyama. Shaikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake ambatawa a cikin Majmu'ul Fatawa a mujallar na 4 shafi na 38, kamar yadda a Sheikh Muhammad ibn Sa'id bin Raslan hafizahullahu ta'ala yake ambatawa a cikin La Ilaha Illallah Shurutuha da sauran ƙa'idojin ta gabaki ɗaya, shi ma ya ambaci wannan a shafi na 88. Haka ma ɗalibin Shaikhul Islam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala ya ambaci wannan a cikin Miftah Daris Sa'ada. Haka ma ya ambace shi a Cikin Alwabil Sayyib wa Rafi'il Kalim Tayyib cewa ita rayuwa ta bawa, babu yadda za a yi bawa ya iya wadatuwa da Allah tarfata ain, ko da daidai da kyaftawa gani ne, babu yadda za a yi. Allah ke riƙe da lamuran mu gabaki ɗaya. Da Allah zai ban mu da dabaran mu, to wallahi da ba za mu iya taɓuka mu kanmu komai ba a cikin rayuwa. ‘Yan uwa musulmi, insha Allahu ta'ala a nan za mu dakata. Wanda daga cikin manufofin wannan surar da za mu yi bayani a gobe insha Allahu ta'ala, na farko akwai ta'arifullahi ta'ala al-ilahiyya bil ilahiyya bil uluhiyya, shine bayanin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, musamman mahaliccin mu wanda ya halicce mu, ya kawo mu a cikin duniya for a specific mission, shine dan mu zo mu bauta mashi wahdahu la sharika lahu. Domin idan baka san Allah ba, babu yadda za a yi ka bauta ma Allah. Kamar yadda zo a cikin hadisi mawdu'i, bai inganta ba daga Annabi Muhammad, walakin na ma'anahu sahih, sai dai ma'anar hadisi ingantacciya ce: ta'rifuni qabla an ta'buduni, ku sanni gabanin ku bauta mini. Fa in lam ta'rifuni, har idan ba ku sanni ba, fa kaifa ta'buduni, to ta ya za a yi ku bauta mini? Dole ne ka san Allah gabanin ka bauta mashi. Wanda bai san Allah ba, babu ko shakka babu ta yadda za a yi ya iya ganin girman Allah, ya iya darajanta Allah maɗaukakin sarki. Idan ka san Allah, to a lokacin ne haƙƙin dukkanin bayan Allah za su fita a dalilin sanin Allah da ka yi. A lokacin ne haƙƙin iyayenka zai fita a dalilin ka san Allah, haƙƙin ƴan uwanka, haƙƙin iyalinka, haƙƙin dabbobi shi ma sai ya fita idan ka san Allah. Saboda Allah na kare duk wanda ya san shi, babu ko shakka. Wanda Al-Hafiz Ibn Kathir ya ambaci wannan a cikin Tafsirul Qur'anul Azim a mujallar na farko, shafi na 115. Daga cikin manufofin wannan surar na biyu shine ta'arifu tariqul ubudiyya as-suluk, shine bayanin hanya ta bautar Ubangiji subhanahu wata'ala. Idan kana son tsira a nan duniya, ka samu babban rabo a gobe kiyama, wace hanya ya kamata ka bi? Duba da cewa a duniya ana samun hanyoyi ga sunan kala-kala a cikin duniya, hanyoyin bata ga sunan birjik a cikin bayan Allah. Shaidan qad zayyana shaytanu kullu radilatin, shaidan ya riga da ya ƙawata duk wata hanya. Wanda ya kasance akwai hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingantacce da yake cewa hiffatin naru bishahawat, an kewaye wuta da abubuwan sha'awa, wa hiffatil janna bil makari, sa'annan an kewaye aljanna da abubuwan da rayuwa ba ta so. Hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad a cikin Sunan Ibn Majah da Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. To wace hanya ce ta gaskiya? Gashi da cewa shaidan ya riga da ya ɗauki alwashin cewa sai ya halaka da duk wanda ke rayuwa a cikin duniya, duk wanda ya kasance cikin zuriya ta Annabi Adam, ya ce Alƙur'ani zai bi, zai bi sunnar Manzon Allah, zai bi hanyar gidan aljanna, to fa tabbas sai ya halakar da shi. Wala atiyannahum.
ولآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Babu ko shakka ya ɗauki alwashin cewa zai zo maɗiyan Annabi Adam ta damansu, ta hagunsu, ta ƙasansu, ta ko'ina da ko'ina, sai ya zo ya hana su bautar Allah, har sai ya kai da Allah ya samu mafi yawansu ba sa gode ma ni'imar Allah. Wa qalilun min ibadiy shakur, kuma Allah ya ce kaɗan ne daga cikin bayina suke da tsananin gode mini. Wanda shi ya sa muke samun haramcin samun ni'imar Allah akan mu a koda yaushe, domin Allah ya gaya muna a cikin Alƙur'ani, idan dai muna son Allah ya daɗa ba mu ni'ima, mu daɗa samun arziki, mu daɗa samun kwanciyar hankali, to mu gode wa Allah. Wa iz ta'azzana rabbukum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Ubangijinku ya yi shela cewa idan kun gode mishi zai ƙara muku. A duk lokacin da Allah ya baka, kaɗan ne ne ko mai yawa, ka gode wa Allah ta hanyar ka mai da hannun baiwa Ka bauta wa Allah kuma ka gode mishi kan wannan ni'imar da ma a cikin rayuwa. To idan ka yi haka, lalle tabbas Allah zai ƙara maka. Idan baka gode wa Allah ba, Allah ba zai ƙara maka ba. Amma idan ka gode wa Allah, za ka daɗa samun rahama ne, za ka daɗa samun albarka ne, za ka daɗa samun arziki ne a cikin rayuwarka. So wannan za ta bayyana muna, za ta koyar da mu wannan surar hanyar da ya kamata mu bi mu samu kwanciyar hankali a cikin rayuwa. Manufa ta uku, kamar yadda wannan manufar al-Imam al-Qurtubi ya ambace ta a cikin al-Jami' li Ahkam al-Qur'an a mujallar na farko shafi na 145, ya ambaci wannan manufa ta uku, ta'arifu masir al-insan al-ma'ad. Za a yi bayanin hanyar da ɗan adam zai bi har ya koma zuwa ga Allah, wanda mun san da cewa kullu man kana fi dunya daif, duk wanda ke cikin duniyan nan matsayin baƙo ne, kuma babu ko shakka akwai lokacin da sai ya koma zuwa ga Allah, sha'a am aba, yana so ko baya so. Wallahi la budda min yawmin narji ila Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ka gane hikimar Allah a cikin wannan, shi yasa ya zamto aya ta ƙarshe da Allah ya saukar a cikin Alƙur'ani aya ce da ke nuna mana cewa lalle mu yi aiki, mu sa a cikin zukatanmu akwai lokacin da za mu koma zuwa ga Allah. Wattaqu yawma.
اتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah Maɗaukaki ya ce, wattaqu yawma, kuma ku kiyaye, ku tsoraci wani wuni wanda ya kasance turja'una fihi ila Allah, za a mai da ku a cikin shi zuwa ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sa'annan a cika ma a ba kowace rayuwa abinda ta aikata a cikin duniya, wa hum la yuzlamun, kuma su ba za a zalunce su ba, saboda taken ranar alkiyama shine la zulmal yawm, babu zalunci a wannan wunin, saboda Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala wanda ya baka rayuwa a cikin duniya dan ka bauta mashi. Shi yasa yace minha khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Daga gare ta ne muka halicce ku, muka fidda ku daga cikin ƙasa ne, kuma daga gare ta ne za mu sake mai da ku wani lokaci na daban dan a muku hisabi kan abin da kuka aikata. Allah ka shirya da mu. Sa'annan kuma manufa ta biyar, ta huɗu ta wannan sura shine bayani usuli adiyanin rusul alhidaya. Za ta muna bayanin asalin addinai na manzanni gabaki ɗaya, wanda shine samun shari'a. Za mu ji wannan bayanin babu ko shakka, wanda wancan manufa ta uku Sayyid Qutb ya ambace ta a cikin Fi Zilalil Qur'an, tafsirin shi a mujallar na farko shafi na wato 31, wanda wannan manufar kuma ta wannan surar ta huɗu babu ko shakka al-Imam Razi ya ambace ta a cikin Mafatihul Ghaib, wato at-Tafsirul Kabir, a mujallar na farko shafi na 218. Manufa ta ƙarshe da wannan surar za ta muna bayani akwai ashkuru wa sana'u wa du'a, godiyar Allah da yabo ga Allah, sa'annan da roƙon Allah, wanda wannan babu ko shakka Ibn Ashur rahimahullahu ta'ala ya ambaci wannan a cikin At-Tahrir wa Tanwir, tafsirin shi a mujallar na farko shafi na 152. Ya Allah ka ji kansu ka musu rahama. Ya Allah ka sa albarka a cikin wannan karatun namu. Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Ya Allah ka sanya mu daga cikin bayinka da zaka yanta daga wuta a cikin kowane dare daga cikin daren wannan watan. Ya Allah ka azurta mu da dacewa da daren Lailatul Qadr ya rabbal alamin. Allah ka azurta mu da azumtar Ramadana imanan wa ihtisaba, wa qiyamahu imanan wa ihtisaba, wa ta'atihi imanan wa ihtisaba, wa salawatihi imanan wa ihtisaba, wa sadaqatihi imanan wa ihtisaba. Ya Allah ka sa Ramadana ya zamto su gyaruwa halayen mu ila mil qiyama. Allah ka sanya mu aljanna firdausi. Allah ka ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin Najeriya. Allah ka ba mu nasarori a cikin rayuwa. Allah ka yaye mana kuncin da ke damun mu.
Bala'ukan da ke faruwa a cikin ƙasar Najeriya, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Waɗanda ke faruwa a cikin ƙauyuka na musulmai a cikin Najeriya, ya Allah ka muna maganin su. Bala'ukan nan na 'yan ta'adda, ya Allah ka mana ƙarshen su. Allah ka ba mu shugabanni na kirki waɗanda ke sama, Allah ka ƙara musu jagoranci, ka ɗora su kan shawara da za ta amfani musulmai da addinin musulunci gabaki ɗaya. Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin wannan unguwar ta Gidan Dulo. Allah ya ƙara sa albarka a cikinta. Allah ka saukar da albarkarka a cikinta. Allah ka saukar da kwanciyar hankali a cikin gidajenta. Allah ka saukar da alkhairi a cikin zukatan samarinta da 'yan matanta, ya rabbal alamin. Wannan masallacin Allah ya ƙara sa albarka a cikin rayuwar waɗanda ke ƙara kula da shi, ya rabbal alamin. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa cikin mizanin kyawawan ayyuka. To, kamar yadda nace, sai malam ya fara karatu mu ji wa an malam ko? Yanzu ba buƙatar sai na ce muku wa an malam, mun fahimci wa an malam ko? Allah ya saka mai da alkhairi, mu kuma Allah ya ba mu ikon saurare da kuma ikon aiki da abin da muke saurarawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai kuma gobe, da yake an ɗan makara ba a fara cikin lokaci ba, gobe insha Allahu ta'ala za a fara cikin lokaci. Kun san abu duk lokacin da aka ce yana farko, to 'yan shiraruwa da wasu abubuwa na ɗan kawo tsaiko. Gobe insha Allahu ta'ala za a fara 2:30 daidai insha Allahu ta'ala.